Ku gyara zama domin ku ji ƙasashe guda 10 da suka fi fama da cin hanci da rashawa a duniya. Tirƙashi, babbar magana. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji waɗannan ƙasashe. Cin hanci da rashawa gagarumin matsala ce da ke addabar ƙasashen duniya tare da haifar da matsalolin tattalin arziki. Ƙasashen duniya da dama suna fama da matsala ta cin hanci da rashawa, wani abu da ke kawo tarnaƙi ga ci gaban ƙasashen. Gwamnatocin ƙasashe a mataki daban-daban kan kafa hukumomin yaƙi da matsalar a wani mataki da kawar da rage matsalar baki ɗaya. Ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya ta ce duk da ci gaban da aka samu a yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya, matsalar ta ci gaba da kasancewa babbar barazana ga ci gaban ƙasashen duniya. A rahoton na shekara-shekara kan alƙaluman cin hanci a duniya, Corruption Perception Index, ƙungiyar ta fitar da jerin matsayin da kowace ƙasa ke kai a yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa a shekara ta 2025. Ana tantance matsayin rashawa a kowace ƙasa ne ta hanyar la'akari da makin da ta samu daga 0 zuwa 100. Maki 0 na nufin ƙasa na cikin matsanancin rashawa, yayin da maki 100 ke nufin ba ta da matsalar rashawa. Transparency International ta ɗora alhakin ƙaruwar cin hanci a wasu ƙasashen kan rashin ɗaukar matakan da suka dace daga gwamnatocin ƙasashen. A cikin rahoton nata, Transparency International ta lissafa matsayin yaƙi da rashawa a ƙasashen duniya guda 182. Kan haka ne muka duba ƙasashe 10 da rahoton ya nuna su ne kan gaba wajen fuskantar matsalar cin hanci da rashawa. Ƙasa ta 10 ita ce Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa ce ƙasa ta 10 a cikin ƙasashen da cin hanci da rashawa ya yi wa katutu, kamar yadda rahoton CPI na shekara ta 2025 ya nuna. Ƙasar, wadda ke yankin Asia, ta yi iyaka da ƙasashen China da Rasha da kuma Koriya ta Kudu. Asusun bayar da lamuni na duniya, IMF, ya yi kiyasin cewa a shekara ta 2025 arzikin da ƙasar ke samu a cikin gida ya kai dala tiriliyan 1.86 a shekara ta 2025. Koriya ta Kudu tana fama da matsalolin tattalin arziki sakamakon ɗimbin takunkuman ƙasashen duniya da yawan kashe kuɗaɗen ƙasar a fannin soji. Wasu bayanai na nuna cewa ƙasar na kashe kusan kashi 33 na arzikinta a fannin sojin ƙasar. Sai ƙasa ta tara ita ce ƙasar Siriya. Siriya ce ƙasa ta tara cikin jerin ƙasashen da suka fi fama da matsalar cin hanci da rashawa a duniya, kamar yadda rahoton CPI na shekara ta 2025 ya nuna. Siriya, wadda ke yankin Gabas ta Tsakiya, ta kwashe shekaru da dama tana fama da rikice-rikicen siyasa da na ƙungiyoyin 'yan bindiga. Babbar hanyar samun kuɗin shigar ƙasar shine noma, wanda ya fuskanci koma baya tun bayan fara yaƙin basasan ƙasar a shekara ta 2011. Hasashen IMF ya nuna cewa arzikin cikin gida da Siriya ta samu a shekara ta 2023 ya kai dala biliyan 19.99, wani abu da ke nuna mummunan koma bayan tattalin arzikin da ƙasar ta samu tun bayan fara yaƙin basasar. Sai ƙasa ta takwas ita ce ƙasar Nicaragua. Ƙasar Nicaragua, wadda ke yankin tsakiyar Amurka, ta kasance ta bakwai cikin ƙasashen duniya da suka fi fama da matsalar cin hanci da rashawa a shekara ta 2025. An yi hasashen cewa ƙarfin tattalin arzikin ƙasar zai ƙaru zuwa daga biliyan 17 zuwa dala biliyan 20.69 sakamakon ci gaban da aka samu a fannin gine-gine. Noma da kiwo ne manyan abubuwan da ƙasar ta dogara da su wajen samun kuɗin shiga. Ƙasar kan fitar da gahawa da shanu da zinare da kuma sukari zuwa ƙasashen waje. Sai ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Sudan. Ƙasar Sudan, wadda ke fama da yaƙin basasa, ta kasance ta bakwai cikin jerin ƙasashen duniya da cin hanci da rashawa ke addabar su a cewar rahoton CPI. Tattalin arzikin Sudan ya fuskanci mummunan koma baya tun bayan fara yaƙin basasa ƙasar a shekara ta 2023. Ƙasar, wadda ke yankin tsakiyar Afirka, na fuskantar mummunan hauhawar farashi da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar. Fitar da mai da haƙar ma'adanai da fannin noma su ne manyan hanyoyin samun kuɗin shigar ƙasar. To sai dai sun fuskanci koma baya tun bayan fara yaƙin basasar. Sai ƙasa ta shida ita ce ƙasar Eritrea. Ƙasar Eritrea ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen duniya mafiya ƙarancin ci gaba. Ƙasar na yankin gabashin Afirka, wadda ta yi iyaka da ƙasashen Ethiopia da Sudan da kuma Djibouti. Rahoton Transparency International ya sanya ƙasar a matsayi na shida cikin jerin ƙasashen da suka fi fama da matsalar cin hanci da rashawa a faɗin duniya. Tattalin arzikin ƙasar ya dogara ne kan noma da haƙar ma'adanai da kuma.
Tallafi daga ƙasashen waje. Sai kuma ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Libya. Ƙasar Libya, wadda ke yankin arewacin Afirka, ta kasance cikin rikice-rikice tun lokacin juyin juya halin ƙasashen Larabawa na shekara ta 2011. Rahoton CPI na shekara ta 2025 ya saka ƙasar matsayi na biyar da aka fi samun matsalar cin hanci da rashawa. Libya na daga cikin ƙasashen Afirka da suke da arzikin mai, to amma rikice-rikicen siyasa da shugabanci sun sa ƙasar ta faɗa matsin tattalin arziki. Sai ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Yemen. Yemen, wadda ke yankin Gabas ta Tsakiya, na daga cikin ƙasashen da ke fama da rikice-rikicen ƙungiyoyin 'yan bindiga. Rahoton CPI na shekara ta 2025 ya saka ƙasar a matsayi na huɗu cikin ƙasashen da suka fi fama da cin hanci da rashawa. Tattalin arzikin Yemen na fama da matsi sakamakon hauhawar farashin, wanda aka kiyasta zai iya ƙaruwa daga kashi 18.5 cikin 100 a shekara ta 2026. Ƙasar ta dogara da fannin noma da kuma tallafin jin ƙai da take samu daga ƙungiyoyi da ƙasashen duniya. Sai kuma ƙasa ta uku ita ce ƙasar Venezuela. Venezuela ƙasa ce da ke yankin kudancin Amurka mai ɗimbin arzikin man fetur maƙale a ƙarƙashin ƙasa. Sai dai rashin tsarin shugabanci mai kyau ya jefa ƙasar cikin matsin tattalin arziki. Rahoton CPI na shekara ta 2025 ya sanya ƙasar a matsayi na uku inda aka fi fama da matsalar cin hanci da rashawa. Ƙasar ta yi ƙaurin suna a harkar safarar miyagun ƙwayoyi da ayyukan ƙungiyoyin 'yan daba. A baya bayan nan sojojin Amurka suka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro kan zargin safarar ƙwaya da makamai. Sai ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Somaliya. Ƙasar Somaliya da ke yankin gabashin Afirka ce ta biyu a wannan jeri. Somaliya na fama da ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi. Ƙasar, wadda galibi ta dogara da fannin noma, ta yi hasashen tara arzikin cikin gida da ya kai dala biliyan 11.68, dala biliyan 13.89 tsakanin shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2025. Wata ƙididdiga ta nuna cewa kashi 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar na rayuwa cikin matsanancin talauci. Hanyoyin samun kuɗin shigar Somaliya sun haɗa da kiwon dabbobi da noma da kuma tallafi daga ƙungiyoyi da ƙasashen duniya. Sai ƙasa ta farko ita ce Sudan ta Kudu. Sudan ta Kudu ce ƙasa ta farko da aka fi fama da matsalar cin hanci da rashawa a duniya, kamar yadda rahoton CPI ya nuna. A shekara ta 2011 ƙasar ta ɓalle daga cikin Sudan sakamakon rikice-rikicen tsakanin ƙabilun ƙasar kan tattalin arziki. Tattalin arzikin ƙasar ya dogara kacokan kan mai, wanda ya kai kashi 90 cikin 100 na arzikin da ƙasar ke samu a cikin gida. To sai dai bayan ɓallewa daga Sudan a shekara ta 2011, ƙasar ta fuskanci koma baya sakamakon rikice-rikice da ambaliyar ruwa da kuma faɗuwar farashin man fetur. Ƙasashen da babu yawan cin hanci da rashawa. Haka kuma rahoton ya lissafo ƙasashen da ke kan gaba wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Ƙasashen da rahoton ya ce ba a fiye samun matsalar cin hanci da rashawa ba a duniya sun haɗa da: ƙasa ta farko Denmark, ƙasa ta biyu Finland, ƙasa ta uku Singapore, ƙasa ta huɗu New Zealand, ƙasa ta biyar Norway, ƙasa ta shida Sweden, ƙasa ta bakwai Switzerland, ƙasa ta bakwai Luxembourg, ƙasa ta takwas Netherlands, ƙasa ta tara ita ce Jamus. To a wani matsayi Najeriya take? Najeriya ta ƙare kambinta a matsayi ta 37 a cikin ƙasashen duniya masu fama da matsalar cin hanci da rashawa a duniya a shekarar da ta gabata. Rahoton shekara ta 2025 daga ƙungiyar yaƙi da rashawa ta Transparency International ya nuna cewa a tsawon shekaru 3 Najeriya ta kasance tana da maki 26 cikin 100. Hakan ya sanya Najeriya a matsayi na 142 daga cikin ƙasashe 182 da ƙungiyar ta yi nazari a kai. Rahoton hukumar ya nuna cewa tun daga shekara ta 2022 matsalar cin hanci ta ragu da maki 2 a Najeriya. A shekara ta 2025 Najeriya ta samu maki 26, daidai da makin da ta samu a shekara ta 2024, sama da abin da ta samu a shekara ta 2023 lokacin da take da maki 25. To masu sauraron mu, waɗannan ƙasashe su ne ƙasashen duniya waɗanda suka fi fama wato da cin hanci da rashawa. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo. Mun gode, bisa.